بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko da dama muka cika alƙawari. Don wannan zalika fadlillah yutihi man yasha. Na biyu kuma muka shirya za mu yi munakasha ilmiyan ko majalisi sirriyan dangane da abin da ya shafi al'ashabi sha'abi ma tibbin nabawi, dangane da abin da ya shafi tunatarwa da ba da shawarwari tare da ɗora mutane akan likitanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tare da kuma wasu itatuwa waɗanda malaman shari'a suka tabbatar da ingancinsu da maganinsu wadda bai saba ma shari'a ba. A ƙarƙashin wannan isa muke fatan dukkaninku za ku zama wakilai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina da doka. Kano jiya mata sun fi 100 suka taru, surutu suke na kama hanya na fita. Ke tashi daga wajen, dawo nan. Wannan mai kama da malam, dawo nan. Kuma wancan da kuka yi zaman gidan biki, ku gyara, ku gyara, ba haka ake zaman majalisi ba. Ku gyara. Kun matsa na baya, ku ba su fili. Kuma na can ku dawo nan. Ɗaya, biyu, ku dawo nan. Manufan haɗuwanmu da ku a nan ba komai ba ne illa ku zama wakilai na Annabi Muhammad dangane da abin da ya shafi taimakawa al'umma akan abin da ya shafi cututtuka da magunguna ƙarƙashin koyarwa ta Annabi Muhammad. Al'imamin Shafi'i, kamar yadda ya zo cikin littafin babban malami Imamun Shaukani, ya ce cikin manyan malaman fiƙihu ba a samu wani malami da ya yi bincike ya yi zurfi akan abin da ya shafi bincike akan magunguna na musulunci ba a ƙarninsa kamar Imamun Shafi'i. Har ma malaman zamaninsa suna zarginsa cewa ya bar bincike akan koya wa mutane addini, ya koma yana bincike akan magani. Ya ce dalilin da ya sa nake haka shine al'umman da nake tare da su sun fara karkata wajen neman magani a wajen waɗanda ba musulmai ba. Ni kuma tsoron da nake ji kar mu koyar da su tauhidi su je neman magani a warware musu imani. Fatan da muke shine a cikin ku nan ko a samu waɗanda suke karatu na nursing, ko waɗanda suke karatu midwifery, ko waɗanda suke karatu na pharmacy, ko wani abin da ya shafi dai ɓangare na likitanci na zamani. Sai ya zama kan cewa kuma kuna ba da shawara da sirkawa da irin jinya ta Annabi Muhammad. Ba lallai sai kana aikin asibiti ko kai malamin asibiti ba, za ka yi ilimi, ka yi bincike, ka taimaka al'umma akan magunguna. Mafi yawan malaman da suka yi fice akan magani, mafi yawan su ba su alaƙa da likitanci, amma ƙoƙari da dagewa da neman taimakon al'umma yasa suka zama likitoci. Misali, akwai Abu Marwan Al-Andalusi, akwai Dr. Abdul Na'im, Sheikh Mahmud Jamil Zainun. Shi binciken da aka yi ma an ce ɗan boko ne. Tun daga first degree har zuwa PhD ɗinsa an ce bai alaƙa da karatun addini. A zaure ya zauna ya yi karatu na abin da ya shafi addini kuma da jinya. Littafin da ya fice a duniya wanda aka ga cewa ya yi amfani kuma ya taimaki mutane na Sheikh Mahmud Jamil Zainun, likitoci suna kafa hujja da shi, shine littafi na Da'aful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj. Wannan ya taimaki al'umma, duniya sun amfana da shi.
Abu Marwan al-Andalusi sai da ya kai yanzu a ƙasashen Turai da ƙasashe na Europe da ƙasashe na ɓangaren Larabawa da suke Afirka, yau in za a baka shawara a wasu manyan asibitoci ta duniya dangane da abin da ya shafi me za ka ci, me za ka sha, kuma me za ka yi amfani da shi cikin itatuwa akan magani, ana buga misali da littafin ya rubuta, An-Nishadu wal Quwwa wa Shifa'u fil Aghdhiya. To manufan da ya kamata ku gane a nan shine ku yarda ma kanku cewa ku wakilan Annabi Muhammad ne. Duk wanda a cikin ku ya sa ran cewa zai yi ƙoƙari ya binciki ilimi na jinya a musulunci don ya samu kuɗi, ya faɗi ƙasa. Ko don ka yi suna, ka faɗi ƙasa. Daga cikin abin da Allah ya ɗauke albarka a asibitoci waɗanda muke tare da su shine na farko rashin tausayi tare da rashin mu'amala. To duk mutumin da baya da irin waɗannan, Allah yana cire albarka a ciki. Yau abin da muke so mu tattauna a kai, za mu tattauna ne wannan handout da kuka gan shi. Za mu ɗauki wasu kaɗan daga ciki, amma ba shi ne topic ɗinmu na yau ba. Amma dai an baku ne ku tafi gida, kowa ya je ya yi nazari. Idan an zo darasin da za a yi gobe, a kansa za a yi. Yau za mu yi magana wannan dai ce wannan an rubuta yana goge wannan ne. Ha? Wannan an rubuta yana goge wannan ne? A yau abin da nake so mu yi magana a kai, rubutun dai ba zai ba ku wahala ba ko? Kun gane abin da rubuta na? Ha? To, ya ku ya kuri, rubutun 'yan firamare ne. Yau abin da za mu tattauna a kai, za mu tattauna a kan waɗannan muhimman abubuwa dangane da abin da ya shafi matsala na cutar aljani, da matsala na cutar kambun baka, da matsala na cuta na sihiri, sorry, hasada, da matsala na cutar sihiri, da kuma matsala na cutar da ba ta alaƙa da aljani, ba ta alaƙa da sihiri. Waɗannan cututtuka nake so a matsayinku yanzu na ɗalibai da za mu fara darasi da su. In kun yi haƙuri, Allah ya sa kun dace, muna fatan ku ne majalisi na farko, irin majalisin da muka yi karatu a Sudan a Shajara, majalisi da aka karantar da jinya da magani ƙarƙashin koyarwar Annabi Muhammad. Yau an wayi gari wannan majalisi ta Sudan ta haɓaka, ta haifi ɗalibai da yawa. Akwai waɗanda suka gabace mu, akwai mu yanzu, mu ma akwai 'yan bayanmu. Wannan na san akwai waɗanda muka yi karatu, wasu 'yan Malaysia, wasu 'yan Pakistan, wasu 'yan India, wasu kuma 'yan wannan ƙasa da suke yaƙi, Chechnya, sun buɗe manyan asibitoci da suke ba da jinya ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad. Wadda mu ma muna fatan haka, in Allah ya sa albarka, ku ne ɗaliban da za mu yi amfani da ku, ko da Allah ya ba mu tsawon rai, asibitin da muka buɗe ko muke so ya zama abin da muka karantar da ku, ko kuke duba mutane. Muna roƙon Allah ya taimake mu. So da dama ana samun matsala dangane da masu magani da marasa lafiya. Ya kamata a matsayinki ta musulma, a matsayinka na musulmi, a matsayi wanda za ka yi koyo akan jinya na musulunci, sai ka tantance waɗannan cututtuka. Ku fara rubuta, ban ga takarda da biro a hannunku ba. Ku rubuta masul jin, masul jin. Ku rubuta da boko to. Ku rubuta da boko shafan aljani. Ba biro? To fita ka je ka nemo mana, kar time ya ta tafiya. Ku rubuta? Na biyu, ku rubuta cutar kambun baka. Ku rubuta? Na uku, ku rubuta cuta ta hasada.
Ku rubuta? Na huɗu, ku rubuta cuta na sihiri. Ku rubuta? Na ƙarshe ku rubuta amradul adi. In an ce amradul adi shine cuta wanda ba ta alaƙa da aljani, ba ta alaƙa da sihir. Za mu fara ɗaukan topic na farko. A matsayinka na wanda kake so ka taimaka wa mutane dangane da abin da ya shafi jinya, ya kamata kowa namiji ko mace ki bambance menene bambanci tsakanin cutar aljani da cutar kambun baka da cutar hasada da cutar sihiri da kuma cutar da ba ta alaƙa da sauran. Waye zai min bayani akan abin da ya shafi cutar aljani? Waye za ta mun bayani ko waye zai mun bayani? Cuta na aljani. Ya ake gane cutar aljani? Haka kawai mutum ya faɗi shine yana da jinnu? Ko sai an masa ruƙuya yake da jinnu? Na farko, aljani akwai bambanci tsakanin cutar aljani da cutar kambun baka. Cutar aljani cuta ce wanda Allah yake jaraban ɗan adam da wani halitta irin halittan da Allah ya halitta ya shiga jikinsa ya cutar da shi. Kuma wannan cutarwa da aljani yake ma ɗan adam, cutar wanda aljani yake wa mutum yana masa cututtuka nau'i kala-kala. Cutar kambun baka cuta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me shi ma bai san yana da shi ba, a baki yake da ido. Wannan aljani shiga jikin ɗan adam yake ta wasu sababi, ko kin cuce shi, ko zalunci, ko ta jarabawa daga Allah. Cutar kambun baka kuma ba aljani ba ne, ba sihiri ba ne, amma cuta ce da yake fitowa daga jikin ɗan uwanka ɗan adam, daga bakinsa ko daga idansa. Me ke tabbatar da haka shine hadisin Annabi Muhammad cikin Kitabut Tauhid. Wani sahabi bayan ɗan uwansa ya gani ya yabi bayan sai kama ciwo. Ashe akwai bambanci, wannan aljani halitta ne yake shiga jikin mutum, wannan kuma mai kambun bakan wani bai san ma yana da shi ba. Magana za a yi a kanki ko a kalle ki ko a kalle ka sai ka kama cuta. To mecece cutar hasada? Ita kuma cutar a zuciya take. Mahassadi ya san yana da cutar hasada tunda Allah cikin Alqur'ani ya ce wa min sharrin hasidin iza hasada. Cutar sihiri kuma Allah ya ba mu labari shi Alqur'ani, aljanu yu'allimuna an-nasa sihir. Kuma Allah ya ce wa min sharrin nafathati fil uqad. Ashe cutar sihir cuta ce wadda ɗan adam yake amfani da aljani wajen ya masa wani hidima ta bauta, shi kuma aljanin ya je ya yi wani abu a ɓoye wanda ido baya gani ya cutar da mutum. Wannan shi ake ce ma cuta na sihiri. Sai kuma cuta na amradil adi. In an ce amradil adi shine cutar da baya alaka da aljani, baya alaka da sihiri, bai alaka da kambun baka, bai alaka da cuta na hasada. Amma in kika kalli marar lafiyan, in aka je wajen masu magani 10, wannan zai ce aljani ne a jikinsa, wannan zai ce sihiri ne a jikinsa, wannan zai ce kaza, saboda cutar ta daɗe a jikinsa kuma ba a dace da likitan da ya gano maganin ba, ko kuma an ba shi magani amma bai dace da cutar ba. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ku bambance su. To za mu fara magana akan cutar aljani. Kafin a yi magana akan cutar aljani, sai an yi magana akan waye aljani, me aljani. Aljani halitta ne da Allah ya halicce shi cikin nassin Qur'ani. Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya ce bai halicci mutum da aljani ba sai dan ya bauta masa. Ashe wannan yana gwada cewa da ɗan adam da aljani duk wanda ya saba ma Allah in ya mutu Allah zai iya ƙona shi.
Na biyu, aljanu kamar yadda Allah ya tabbatar mana shi Alƙur'ani ƙabila ƙabila ne. Allah ya ce kunna tara'iqa qidada. Akwai Bahaushe, akwai Bayarbe, akwai Inyamuri, akwai Baduguri, akwai Bajahune, akwai kaza. Allah ya ce ƙabila ƙabila ce. Amma hadisi ya inganta cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ƙabila cikin ƙabilan aljani wanda ba za ta shiga aljanna ba, 'yar wuta ce. Ita ce ta zo cikin hadisi na Muslim, kana arshuhu alal ma. Annabi ya ce duk garin Allah in ya waye da su ɗora kujera akan ruwa, da su taru, Iblis zai zo ya tura su hidima a cikin al'umman Annabi Muhammad. In yamma ya da su dawo, sai ya ce me na sa ka? Na sa wani ya yi zina, na sa wani ya yi kisan kai, na sa wani ya yi kaza. Wanda ya fi jin daɗin aikinsa shine wanda ya ce na sa wani ya sake matarsa, sai ya ce sai a ɗauki hular sarauta a bashi. Wannan ƙabila manzo Allah ya ce ‘yan wuta ne, ba za su shiga aljanna ba. Aljanu akwai maza akwai mata. Me ke tabbatar da akwai namiji akwai mace? Nassin hadisin Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce in zaki shiga bayan gida, zaka shiga bayan gida ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal kubusi wal khaba'is. Ma ma'ana al khubus? Ma ma'ana al khaba'is? Jam'in mazajen aljanu da matayensu. Shi yasa Malam Ibn Qayyim al-Juzi ya ce akwai cuta ta hayaniya wanda take girma a jikin namiji. Ya ce mafi yawansu a bayan gida ake shiga. Duk namijin da ya shiga bayan gida babu addu'a, ya shiga da sauri zai taka aljani ko aljana sai ta cuce shi. Yanzu mun fahimci aljanu kabila kabila ne, mun halicci halitta ne na Allah ko? Aljanu halitta ne ko ba halitta ba? Sannan kabila kabila ne ko ba kabila ba? Akwai kabila da ba za ta shiga aljanna ba? Ita ce kabilan wa? Ko ba ku jin Hausa ne yi da wani yare? Ko ba ku jin Hausa ne? A yi a canza yare? Na ga suna ta kallo na ne. Ba ku jin Hausa ne? Ba ku ganewa ne? Ba ku ganewa? Ko ina yin sauri? Don ku iya, don ku amfani ya sa na zo. Da abin da ba ku gane ba ku yi magana. Ko ku gane ba? Sai ku yi karatun jami'an Najeriya, malami yana ne gabar, ɗalibi na yamma. An fahimta? Aljanu akwai maza, aljanu akwai mata, aljanu ƙabila ƙabila ne. Aljanu bayi ne na Allah, ya halicce su don su bauta masa. Aljani yana cin abinci ko baya ci? Ha? Wa daga hannu, waye zai gaya mun? A cikin mata, aljani yana ci abinci? A daga hannu. Aha. Aljani yana ci? Me nau'in abincinsa? Na? Akwai wanda ya ji abin da ta faɗa?
Abincin da muka ci muka
Abin da muka ci muka rage? Ha? Shi yake ci? To bayan nan kuma fa? Wata za ta fara amsa? Ha? Na? Sai maza, sai wa?
Kashin dabbobi.
Ha?
Da kashi irin na dabbobi. Kashi kawai. Kashin mutane ba.
Ha?
Kashin mutane.
Ƙazanta za ka ce. Aha, sai wa? Ha? Ba abin gogewa fa ko? Aljani yana cin abinci. Hanyar da aljani yake cin abinci hanya guda uku ko huɗu. Hadisi ya zo daga cikin Ibn Majah da Abu Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗayan ku zai ci abinci ya ce mene? In baki ce bismillah ko baka ce bismillah ba, annabi ya ce ba kai kaɗai zaka ci ba, zaka ci tare da shaidani ne. Wahid Abdulsalamu Bali, idan mutum zai ci abinci ya ce mene? Ya ce bismillahi. Ya ce akwai wani aljani wanda wannan aljanin sai aka ga yana ramewa, aka ga yana ramewa, aka ga.